A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, yana da kyau ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan akwai a tashar mu ita ma ta Duniyar Mu a Yau, sai ka sa Duniyar Mu a Yau Taskar Magabata, ita ma sai kai searching ka danna subscribe da ƙararrawa. Na zo da saƙo guda ɗaya musamman ga abin da yake faruwa a ƙasarmu ta Najeriya, wanda tsakanin jiya zuwa yau mun tashi da mummunan labari akan 'yar uwanmu musulma wacce aka kashe tare da juna biyu a jikinta. Ga juna biyu, ga 'ya'ya guda huɗu, ga wasu sauran musulmai guda shida da aka kashe. Kuma shugabanninmu wanda suke nuna cewa su ne shugabanni sun yi shiru. To wannan me yake nunawa? Kwanakin baya, idan ba ku manta ba 'yan uwa, an kashe wata la'ananniyar kafira wacce ta yi suka ko ta zagi Manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam, duniya ta yi ca. Shugabanninmu wanda suke nuna cewa su ne wakilanmu suka fito suna ta Allah wadai. Fiyayyen halitta Annabi sallallahu aka taɓa, amma suka nuna cewa bai dace ba. To me yasa yanzu kuma muka ji sun yi shiru? An taɓa 'yan uwanmu musulmai, an kashe 'yan uwan musulmai, ba yau aka fara ba. An ƙona wasu a mota wajen mutum 40. Mun yi magana, mun yi magana tun wancan lokacin, shiru. An tare wasu a hanya suna cikin tafiya, an kama su, an kashe su, ba abin da aka yi. Kullum kashe mu ake. Shugabanninmu suna yin shiru, ba sa cewa komai, ba sa nuna Allah wadai. To kaga wannan sai yake nuna mana cewa ashe ba sa cikin mu, munafukai ne a cikin mu. Duk wani wanda baya kishi, baya jin ciwo a taɓa ɗan uwansa musulmi, ba zai ji ciwo ba, ba zai nuna Allah wadansa ba, ba zai nuna damuwarsa ba, to wannan munafiki ne, baya kishin musulunci, baya tare da musulmai. Wanda ku kuke nuna cewa shugabanninmu ne, kuna tare da mu, hadda wanda kuke wakiltar mu a matsayin musulmai, ba wani har yanzu wanda ya fi, ni ban ga wanda ya fito yayi Allah wadai akan wannan kisa da aka yi wannan baiwa Allah. Kuma har yanzu ba a gano wani laifi da ta yi ba, a ce ko wani abu ta yi aka kashe ta, babu. Sai dai a ce an kashe wata baiwa Allah da ciki da 'ya'ya da sauransu, haka kurin, haka sudan. To wannan lallai ƙalubale ne akan mu, mu musulmai ba mu da gata sai Allah. Saboda me? Shugabanninmu da muke tunani, wanda muka tura su a matsayin wakilanmu, ba su da amfani. Mun fidda ƙauna daga gare su. Da haka karatun ta nutsu a kanmu, mu san irin shugabannin da za mu zaɓa, mu san suwa za mu riƙa a matsayin wakilanmu, mu zaɓi wanda za su yi kishinmu da kishin addininmu. Muna Allah wadai, muna sannan kuma muna addu'a ga duk wani makiri wanda yake makirci ga musulunci da musulmai, ko a cikinmu yake. Allah ka watsa shi, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka halaka shi, Allah maɗaukin sarki ka kunyata shi, kowaye. In dai a cikinmu yake makirci yake wa addininmu na musulunci, to Allah ka kunyata shi, Allah ka ɗaiɗaita mulkinsa, Allah maɗaukin sarki ka rusa manufarsa. Sannan kuma kafirai da suke yaƙan mu, suke adawa da mu, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka ɗora mu a kansu, Allah ka ɗora musulunci da musulmai akan kafirci da kafirai. Don haka addu'a da za mu ci gaba da yi kenan, kuma muna nuna baƙin cikinmu, muna nuna damuwanmu, muna kwana da baƙin ciki kullum. Ka ga abin kana zubar da hawaye, kana kuka, kana ɓacin rai, ‘yan uwanka musulmi haka kurin. Saboda mai? Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Saboda an kashe su ne illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Ubangijinmu shine Allah, akan wannan dalilin kawai aka kashe su. Najeriya nan da ake magana cewa Najeriya ƙasa ce wacce take ta ba da ‘yanci kowa ya yi bautar Allah, ya bauta wa abin da yake ganin shi zai bauta wa. To me yasa ake wariyar launin fata? Ake ware wasu, in an taɓa ɗan uwansu guda ɗaya a fito a yi Allah wadai, a ɗau mataki a ba su diyya. Mu kuma musulmai da muke majority ma, mun fi su yawa ma, mun fi su ƙarfi. Idan aka taɓa mutanen mu, ba a taɓa mutum ɗaya.
Sai dai 40, 20 kaza. Kuma ba wani wanda zai fito ya ce a bi mana haƙƙinmu, ba wani wanda zai fito ya nuna Allah wadai akan wannan. To me ake nufi? Rayuka ashe daban suke a wannan ƙasa, na wasu sun fi na wasu, wasu rayukan ashe ba rayuka ake ɗaukar su ba, na dabbobi sun fi su. To kaga lalle wannan zalunci ne, Allah ba zai bar zalunci ba. Allah ya haramta zalunci a karan kansa, kuma ya ce kada ku yi zalunci. Duk wani azzalimi ƙarshensa ba zai kyau ba, tun a duniya Allah zai kunyatar da shi. Muna nan tare da ku, muna nan a cikin musulunci, ba za mu bar musulunci ba, sai dai mu mutu akan musulunci. Allah shi zai taimake mu, ba za mu daina wannan musulunci ba. Duk kashewar da za a yi mana, muna nan akan musulunci. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka yaye mana wannan musiba, wannan baƙin ciki da muke kwana da shi na kashe-kashe da ake wa 'yan uwanmu. Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka zamto kai ne gata a gare mu. Allah maɗaukin sarki ka zama gatanmu. Allah ka yaye mana duk wasu munafukai da kafirai da makirai duk inda suke a duniya ko a cikin mu suke. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka rusa su, Allah ka yi maganin su, Allah ka kunyata su, Allah ka rusa dukkan target ɗinsu gaba ɗaya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai duk inda suke a duniya. Allah ka taimaki musulunci baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.